Masu garkuwa sun haɗu da fushin matasa a Zamfara. Ana zargin budurwar G-Fresh ta samu juna biyu kafin aure.
Ma matar G-Fresh wacce zai aura yanzu ciki gare ta, ikon Allah. To ai ni daman ji nake yin ana yin aure ne domin a samu ciki ai ko wani abu, kaga ai ka huta wa kanka.
To ni ban ɗauki maganar Murja a serious ba, tun da daman mutum aka ce maka ɗan shaye-shaye ne, yana afe-afe, iya shan abubuwan da zamani ta zo da shi irin su codeine, su roci ɗin nan, su wiwi, iya tattaunawa. To duk idan ya faɗi magana ban ɗaukan ta serious, saboda ni ina kallon wanda yake shan codeine da roci mahaukaci.
Wannan dai shine irin abin da Bahaushe ke cewa mai guma cuta an guma mai. Su ma 'yan bindiga za su ɗanɗana yadda ake ji idan aka yi garkuwa da 'yan uwan mutane. Tunda su ma a yanzu abin ya fara waiwayowa kansu, inda al'ummar gari suka garkuwa da matansu. A Najeriya dai sha'anin tsaro ya fara ɗaukar wani sabon salo wanda ba a saba da shi ba, inda al'ummar gari suka fara fusata suna mayar da martani akan 'yan bindiga ta hanyar ɗauke iyalan 'yan bindigan da kuma yin garkuwa da su. Wannan kuma wani salo ne na mayar da martani akan abin da 'yan bindigar suka daɗe suna aikatawa tsawon lokaci. A halin yanzu dai wasu fusatattun matasa a yankin birnin Magaji da ke jihar Zamfara sun yi awon gaba da wasu matan aure, wato matan 'yan bindiga, wanda a cikin matan har da mai ciki, wato mai juna biyu. Matasan sun yi ikirarin cewa sun ɗauki wannan matakin ne akan 'yan bindigar bayan 'yan bindigar sun zo sun yi kan mai uwa da wabi, sun ɗebi na ɗiba sun bar na bari a yankinsu, kuma sun yi awon gaba da ababen hawan mutanen unguwar. Don haka 'yan unguwar su ma suka sace matan 'yan bindigar domin 'yan bindigar su ji yadda ake ji. Wato idan da daɗi a yi garkuwa da ɗan uwanka za su ji, idan ma babu daɗi za su ji. Sai dai ita wannan garkuwar da mutanen garin suka yi ta bambanta da yadda aka saba, wato ta bambanta da yadda su asalin masu garkuwa da mutanen suke yi, domin su al'ummar garin da suka garkuwa da matan 'yan bindigan ba kuɗi suka nema ba, kawai abin da suka buƙata shine a sako musu 'yan uwansu da aka kama. Idan 'yan bindigar sun sako musu 'yan uwansu, to su ma za su saka musu matansu, ba cuta ba cutarwa. Wani bawan Allah da ke yankin da abin ya faru, wato yankin birnin Magaji na jihar ta Zamfara, mutumin da ya nemi a sakaye sunansa, ya yi ƙarin bayani akan lamarin, inda yake cewa sai ga waɗannan matan ana juyayi 'yan bindiga sun zo, sai mutane suka ce ba za su wuce ba kuma ba za su sake su ba sai an kawo 'yan uwanmu da aka kama. Mazaunin yankin wanda aka sakaye sunan nasa ya ce 'yan bindigar sun kira matan nasu a waya, inda 'yan bindigar suka nemi matan nasu su yi ƙoƙarin da za su yi domin a sake su, kuma suka nuna matan nasu da cewa suna cikin wani hali. Wato da 'yan bindigar sun fara kokawa akan kama matan nasu da aka yi, tun da gashi suna cewa sun shiga wani hali saboda rashin matan nasu a kusa da su. To amma kuma har an fara wani cece-kuce da hayaniya cewa waɗannan matasa da suke garkuwa da matan 'yan bindiga sun ɗauki doka a hannunsu. Ma'ana dai hukuma tana so ta tuhumi matasan da suke garkuwa da matan 'yan bindigan. Sai dai wannan ɗan unguwar da aka sakaye sunansa ya musanta wannan al'amari, inda ya ce sam ba su ɗauki doka a hannunsu ba. Kawai sun aikata abin da ya dace ne domin nema wa kansu mafita. Mazaunin unguwar da aka sakaye sunan nasa ya ce, wannan an riga an dange mu ne, mun rasa yadda za mu yi da rayuwarmu. Ka fita daji ba daɗi, ka dawo gida ba daɗi, ka yi kwance ba daɗi. A cewar wani mazaunin yankin wanda shi ma bai nemi a bayyana sunansa ba, ya ce gona guda 'yan bindigar suka sace wa mazauna yankin na birnin Magaji. Ma'ana dai ba iya mutane 'yan bindigar suke ɗaukewa ba, har da gonaki da kuma ababen hawa na mazauna yankin. Mutumin wanda shi ma aka sakaye sunan nasa ya ce, suna gona wurin aiki sai ga waɗannan 'yan bindiga su kusan 10 suka zagaye su da bindigogi. To da suka ga sun fi ƙarfinsu sai suka ba da haɗin kai aka tafi da su. Rahoto daga shafin BBC Hausa ya tabbatar da cewa mutum 7 'yan bindigar suka yi awon gaba da su a yankin. Sai dai daga bisani mutum ɗaya daga cikin waɗanda aka garkuwan da su ya samu ya dawo gida. Kuma waɗanda aka garkuwan da su, wato waɗanda suke hannun 'yan bindigar a halin yanzu, sun haɗa da maza 4 mata 2. Yanzu dai an yi cirko-cirko tsakanin matasan yankin birnin Magaji da 'yan bindigar. Su 'yan bindiga sun riƙe mutanen yankin birnin Magaji, Su kuma mutanen yankin Birnin Magaji sun riƙe matan 'yan bindigar. A halin yanzu a haka ake, ana jiran a ga yadda lamarin zai kaya. Wannan kenan. A wani labarin kuma an yi kaca-kaca tsakanin budurwar G-Fresh wato Baby Nice da Murja Ibrahim Kunya. To G-Fresh dai duk wanda ke hawa kafafen sadarwa na zamani musamman TikTok, to ya san shi da wannan budurwa tasa wato Baby Nice, kasancewar kusan a koda yaushe suna tare, musamman ma bayan abin da ya faru na uwar watsin da aka yi tsakaninsa da matarsa wato Sadiya Haruna. To kwatsam kuma a cikin 'yan kwanakin nan akan wallafar da G-Fresh ɗin yake yi tare da budurwar tasa Baby Nice, sai mutane suka lura da cikin Baby Nice ɗin inda ya ɗan ɗago ya ɗan tasa kaɗan, inda wasu ke cewa ko dai har an samu ciki ne tun kafin aure, wasu kuma na cewa a'a, ai wannan kawai tumbi ne irin wanda mata ke yi. To fitacciyar 'yar TikTok ɗin dai Murja Ibrahim Kunya tana ɗaya daga cikin waɗanda suke zargin Baby Nice da samun juna biyu tun kafin aure, inda Murjan kuma ke zargin ba kowane aikata wannan aiki akan Baby Nice ɗin ba sai saurayinta wato G-Fresh. Ga kuma abin da Murjan take cewa.
Mama ta G-Fresh wacce zai aura yanzu ciki gare ta, ikon Allah. To ai ni daman ji nake yin ana yin aure ne domin a samu ciki ai ko wani abu, kaga ai ka huta wa kanka, ba sai an zo an yi auren ba. Ni na ga abu ya girma wajen ya kai wajen wata 8, ciki ne ko kuma tumbi ne? Kun san mutuniyar ta kuce, mutumin da bai taba ciki ba ta yaya zai gane original ciki da kuma tumbi? Ni dai wallahi na ga ciki ne dan Alkur'an na Uzair in ta ciki ya kai yake. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka akai ciki kuma soyayya take sanya yaro ya makance, wata rana ya zo a baro a kurumce, duniya ta baka jin daɗi a taƙaice, wata ran ta saka jin haushi har kamance. Na yi na wasai naka yaro san mazo wani, san mazo wani. Wa me yasa ni aka asirce ni na daina soyayya? Da Allah wanda ya min asirin nan ka karya an dan samu shauƙi. Please, I'm begging you.
Sai dai amma waɗannan maganganu na Murja sun ƙona wa Baby Nice rai, inda ta fito a fusace ta mero da Murjan martani, ga kuma ita ma abin da take cewa.
Na ji saƙo ya zo mini tana cewa wai amaryan da G-Fresh zai aura wai ciki gare ta, ba sai ya yi ciki ba idan sun yi aure saboda ya huta tana da ciki. To ni ban ɗauki maganar Murja a serious ba, tun da daman mutum aka ce maka ɗan shaye-shaye ne, yana afe-afe, iya shan abubuwan da zamani ta zo da shi irin su codeine, su roci ɗin nan, su wiwi, iya tattaunawa. To duk idan ya faɗi magana ban ɗaukan ta serious, saboda ni ina kallon wanda yake shan codeine da roci mahaukaci a matsayin marar lafiya na ɗauke shi. Ban ɗauki maganar ta serious ba, shi yasa na ce ni ko bidiyo ba zan mata ba, zan yi dai TikTok yan su recording su zo su yi na Allah su dora sai ta gani, amma ni ba zan mata bidiyo wai da account ɗina in ɗora wannan maganan ba, saboda ban ɗauke ta a matsayin mace mai hankali ba ne. Tunda ni ne na san tun kan fara TikTok na ɗauke ta a wacce na taso ana kiranta da mahaukaciya marar lafiya. Zaka ga so tari ma mutane idan ba su da lafiya haka mahaukata ne, ana yawan sa musu bidiyon Murja Ibrahim Kunya saboda mahaukatan su samu ɗan relief a ransu su ga eh daidai suke yi su ma. To saboda haka Murja Ibrahim Kunya, saƙon ki ya je mun, kuma na tabbatar da yanzu an yi screen recording a gidan nan an kai miki. Sannan kuma sako na biyu, na dawo ga Safiya Arda, wannan yarinyar da ba Kiristan ce ma nake
Wanda ma in ta zo Kano ba da wurin kwana sai an kira mu a waya.
Okay, to wannan ya wallahi sai na yi.
Tana
sharri na mata ba. Kana ji ta zo ta ce wai ina zina ne da G Fresh ne da menene da menene da menene. To wannan kuma na batta da Allah, na batta da faduwar rana da komawarta, na batta da ranar da babu Asabar, na batta da Juma'ar da babu Asabar.
Wai dan Allah baki ji wannan voice da ta murci tana son G Fresh? Nace ni babu ruwana.
Na ji duk abin da ta ce.
Ai na saki bidiyon.
Ki rabu da ita. Yanzu mutum 226 ne suke kallo na. To ni yanzu ko duk da aka fara wannan abun babu wanda ya zo ya bar rashin gaskiya, sai yan comment da za su zo su gaggaya mun magana, su kuma ban ɗaukan maganar su and serious, kun gane? Amma ita kuma Murja da ita da Safiya Arda duk ban ɗauke su a mutane masu ƙwaƙwalwa masu kan gado ba.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.